Bawan Allah ya zo roƙo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya cinci dabino a ƙasa, ba a san ko tawa ba ce, sai Annabi ya ɗauka sai ya bashi. Ba ya zo roƙo ba, sai Annabi ya faɗa ya ce, amma innaka, lalle kai, law lam tatiha, ko da baka zo mata ba, la'atatka, lalle ita dabiniyan nan za ta zo ma. Duk yadda Allah zai sa a ɗauke ta a kai ma, Allah tabaraka wa ta'ala, tunda Allah ya kaddara rabunka ta, to Allah zai yi sababi yadda za a ɗauke ta a kai ma can inda ko da baka taho ba. Ashe rabunka ba sai ka zo ba, duk inda kake rabunka na iskan ma. Kun ji wannan hadisin? To ku bari faɗa muku abubuwa uku da na faru. An yi ɗaya da cikin ubannin Sakkwato, uwayen Sakkwato, nan Sakkwato an kai wani bawan Allah. Babban mutum ne, yana daga cikin iyaye nan Sakkwato, amma ya rasu, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yana daga cikin iyaye manya na Sakkwato, ba sai na faɗi sunansa ba. An daɗe, wata rana tafiya ta kama shi zuwa Ingila. Babba ne, sannan ba a ko buɗe ido ga zuwa Ingila ba sai irinsu. Tafiya ta kama zuwa Ingila, sai tafi Ingila. Bayan ya gama lalurorinsa a Ingila zai dawowa, to in ka hita kakka dawo, ta hita ta yi kakka dawo, da can ka ɗauki takalmin ka wuce. Tafiya ta kama shi zuwa Ingila, ya gama lalurorin zai dawowa Najeriya, sai ya zo airport. Kafin jirgi ya ta ce bari in shiga restaurant in ci abinci. Sai ya shiga, an ka zuba mai shinkafa ya ci. Yana ci sai shinkafa ta sarƙe shi. Kun san shinkafa dama, eh? Sai ta sarƙe mutum, sai ta sarƙe wannan dattijon. Ta sarƙe shi, sai an ka samu ƙwara guda ta shinkafa ta shige cikin maƙogaronsa, ta sarkahe. Yayi kaki, yayi dubarar da ya kai ya kako ta, ta ƙi fitowa. Yayi abin da ya kai ta ƙi fitowa, ya batta haka nan. Ya zo ya shigo jirgi, ya sauka Lagos. Lokacin Lagos ake sauka. Ya shigo mota ya iso gida. Ya taho Sakkwato, yana zaune sai attishawa ta kama shi. Yana hice hin Sakkwato, sai ƙwaran nan da ya yi kaki har ya gaji ta fito ta ƙi fitowa, sai ƙwaran nan ta shinkafa ta fito, tana fitowa sai ga ƙadangare sai ya cafe. Yadda kun kai kabbara haka ya kabbara, ya ce Allahu akbar. Arzikin abincin ƙadangaren Sakkwato na Allah ya kai Ingila. Allah ya san ƙadangaren Sakkwato bai iya zuwa Ingila, sai ya tura ni, ni da ka iya zuwa, ni ta na ɗauko mai na kawo mishi. Amma innaka law lam ta'tiha la'atatka. Ka gani, shinkafa na can Ingila, London, amma kuma rabon wace ce? Allah ya kaddara rabon wani kadangare ce nan cikin garin Sakkwato. To kadangaren Sakkwato yana zuwa Ingila? To yanzu kaka za a yi? Sai Allah ya tura mai iya zuwa, ya tai can ya ɗauko mai ita, ya taho nan ya kawo mai ita za sauƙi. Kaji ɗaya. Don haka akwai yadda za a yi arzikin ka ya tsere ma? Ba yadda za a yi. Duk abin da an rabonka sai ka cin mai. Wannan nan ta faru Sakkwato, ba wai kunne ya girme kaka ba. Da wayonmu an kai ta. Yanzu mutane waɗanda adda wayo da ji sun san ko wane ne. Nan cikin garin Sakkwato ta faru. Kun ji ta farko. Na biyu kuma, ina da aboki. Duk karatun nan yanzu haka ina tsammanin muna tare da shi. Duk karatun nan tare da shi ake yi. Yana aiki, ma'aikacin gwamnati ne, amma yanzu ya yi ritaya. To lokacin yana aiki Lagos, Lagos yake da zama. Eh? Cikin weekend yana da aboki, abokin aikinsa. Sai abokin aikinsa ya ce, yau za ka kawo mana ziyara. Ya ce, gobe Asabar zan kawo muku ziyara. Ya ce, to mi kake son a dafa ma? Ya ce, kifi nake so. Ina fatar kun fahimta. Don haka gobe sai ya kai ma abokin ziyara. Ko da ya zo, abokin ya shirya mai farfesun kifi. Ya sa iyalin sun shirya mai farfesun, ya kwashi farfesun kifi sosai. Lafiya lau ya kwasa. Marece ya yi sai ya dawo, unguwarsu tana da nisa tsakanin inda shi wannan yake da inda gidan abokin yake. Ya zo can ya ci farfesun kifi, sai ya dawo. Yana dawowa yamma ta yi, sai malaria kawai ta kama shi. Kafin a ce ma kyafta da bismillah sai amai. Sai ya amayo kifin nan duka. Akwai kyanwa gidan, sai ta zo ita ko ta cinye kifin nan duka. Kaga ashe ya nuna kifin nan rabon wane ne? Rabon kyanwa ne, amma kyanwa tana Ikoyi. To can wata unguwa ta cikin Legas wadda kyanwan nan ba ta iya zuwa, Allah ya sa abincin ta can. Sai an ka tura shi, shi da ke iya zuwa ya ce can ya ɗauko mata ya kawo mata. Rabon kwaɗo yana hawa sama. Kaga biyu kenan. Shi wannan abokinmu ne, yanzu haka muna tare da shi insha Allah ta'ala, gare shi ta faru.
Eh? Sai na uku, shi ma nan cikin garin Sokoto ta faru. Ƙadangarwa ta ƙyanƙyashe ɗiya ƙanana sai ta mutu. Kun san ƙadangare ko? Me sunan ƙadangare mace? Ƙadangarwa ko? Madalla, to ƙadangarwa ta ƙyanƙyashe ɗiya sai ta mutu, ta basu ƙanana. Sai ƙadangarwa guda ƴar ƙarama, ƴar jaririyar ƙadangarwa, kuma ba ta gani, makauniya ce. Ga ta jaririya, ga ta maraya, uwarta ta mutu, ga ta makauniya. Ba ta gani. Wata rana sai ta zo ta yi tsaye, ta zo tana abin ga, sai wani bawan Allah ya tausayi ya yi tsaye, sai wani ya zo. Me ka kallo? Ya ce, dibi ƙadangarwan nan ba ta gani. Ce Allahu akbar, lalle ba ta gani. Makauniya ce, kuma babu kowa tare da ita, ga ta ita ɗai. To wagga ƙaƙa ta ka samu abinci? Yana cewa ƙaƙa ta ka samu abinci, kafin ya rufe baki sai fara ta zo ta faɗa cikin bakinta. Sai Allah ya gwada mishi ta ka samu abinci. Ta sa faran nan cikin bakinta, ta rarrafa, ta rarrafa, ta samu inuwa, ta zanna, ta canye farar ta, shikenan. Gaba gare shi. Allah ya gwada mai, yanzu an bashi amsa. An gwada mai ta ka samu abinci. Duk wannan nan ta faru gare mu. Waɗannan ayoyi ne ko ba ayoyi ba ne? To don Allah, in Allah na hakan ga wani na zai cewa baya son karan kai ɓaci. Kad Allah ya sa ya soka ma mi ludu haka balle ya soka. Me haka da ƙato ya soka? Sannan ɗan iska ya soka, me amfani ɗan iska ya soka maƙiyi Allah? To Allah ya shirya da mu.